Salli alaihi. Idza Quraishin lis-sahaba, cutarwan Quraishawa ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamma ra'at Quraishun anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama asbaha azizan muhtaraman. Lamma ra'at Quraishun, yaƙin da Quraishawa suka ga anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam asbaha azizan, lallai Annabi Muhammad sallallahu, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya wayi gari yana mai girma, muhtaraban, abin girmamawa. Imtana'u an azahu, sai suka hannu ga barin cutar da shi. Wa aqbalu ala ashabihi bil izai, sai suka fuskanci sahabbansa da cutarwa. Wala siyama al mustada'afin, musamman ma masu rauni, alladhina la nasira lahum, wanda ba su da mai taimakon su. Fa akhazat kullu qabilatin tu'adhibu man aslama minha, sai kowace kabila ta riƙi cutar da wanda suka musulunta a cikinta, bil habsi, da hanyar tsarewa, a tsare mutum ana shi sakat, wa darbi, da duka, wal ju'i, da yunwa, wal atashi, da kishirwa, hatta sara al wahidu minhum, har sai da ɗaya daga cikinsu ya kasance la yastati'u al julusa, ba ma ya iya yin zama, baya iya ya zauna da kanshi saboda tsaba tsananin wahala. Ga tsarewa, an tsare mutum, ga duka, ga yunwa, ga kishirwa. Wala yadri ma yaqul, bai san ma abin da zai ce ba, hankalin shi ya gushe saboda tsananin aba, min shiddatil azabi, saboda tsananin azaba. Wa mimman uzzibu Bilal, daga cikin waɗanda aka azabtar akwai Bilalu radiyallahu anhu, wa Ammaru bin Yasir, da Ammaru dan Yasir radiyallahu anhu, wa akhuhu, da ɗan uwansa, wa abuhu, da mahaifinsa, wa ummuhu, da mahaifiyarsa, wa Khabbabu bin al-Arat, da Khabbabu dan Arat. To nan iza Quraish lissaba, cutarwan Quraisha da suka yi suka ga babu riba cutarwan nasu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya suka juyar da cutarwan zuwa ga wane? Zuwa ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To haka so tarin lokaci idan ya zamanto mutum mai jama'a ne da yawa, Allah kuma ya ba shi ɗaukaka, to zai zamanto taɓa shi wata fitina ne. To sai suka ƙyale cutar da manzo Allah, ya suka koma cutar da sahabbansa. Saboda mene? Saboda manzo Allah ya azzaza shi. To da suka a sahabban ma sai suka, musamman waɗanda ya zamanto kamar ba su da gata haka da galihu, sai ya zamanto sun musu haka. Ta aka zar kullu qabilatin tu'adhibu man aslama mina, sai kowace kabila ta dinga cutar da, tana azabtar da wanda ya musulunta a cikinta. Ga tsarewa, ga duka, ga kuma yunwa, ga ƙishirwa. Sai da ya zamanto cewa mutum ba zai iya zama ba ma a mazaunan shi, mutum bai san ma me zai iya faɗa ba, mutum baya iya magana saboda azaba kawai. To daga cikin waɗanda suka azabtar ɗin nan akwai Sayyidina Bilal, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine Sayyidina Bilalu radiyallahu anhu. Shine gashi nan a cikin wannan littafi na Maulana Sheikh Prof Ibrahim Makari ya rubuta mai suna Almi'atul Mubashsharuna bil Janna. Za mu ji daga cikin abubuwan shi Bilal ɗin. Ya ce Bilal, akwai wata rana ma da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce ma Bilalu, ya ce ya Bilal, ya kai Bilal, ina so ka bani, ka zantar da ni, ka gaya mun wani aiki da kai wanda kake kwaɗayin da wannan aikin za ka samu wani abu a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce to saboda mene? Saboda na ji ƙaran takalminka a gabana a cikin aljanna da daddare. Sai Bilalu ya ce to shi bai wani aikata wani abu ba a cikin musulunci wanda yake kwaɗayi a cikin wannan aiki ya amfane shi, kamar shi kawai ya kasance babu lokacin da zai zamanto ya tsarki.
Cikakkiyar tsarki bi ma'ana yayi wanka haka ko kuma yayi menene, alola, ba tare da yayi sallah ba, gwargwadon yadda Allah ya kaddara zai iya yi. To da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inni sami'tu khashfana alayka ya Bilal fil janna." Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan daga cikin shi Bilalu ya kasance mai kiran sallah ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Gashi anan ma ya kawo number 1 ɗin, ya ce kana sayyiduhu Umayya. Umayya shine nan mai gidan shi Bilalu radiyallahu anha. Umayyatu bin Khalaf shine nan mai gidansa. To ya kasance yana sanya habl, igiya a wuyan Bilalu, sai ya ba yara shi su je su ta yawo da shi suna wasa da shi, saboda wai ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kuwa ya ƙuli shi kuma duk wannan halin da aka yi yana faɗin ahadun ahadun, Allah kawai, Allah ɗaya ne kawai shine abin bauta. Sannan ya kasance yana fita da shi zuwa ga guri mai rairayi ga azabar rana, wanda gashi malam mai littafi yake cewa allazi law wubi'at alaihi qita'atu lahamin lamarijat, da za a sanya yankin nama, da za a sanya nama, yankakken nama a gurin, sai ta nemi ta nuna saboda zafin rana a wannan rairayi. Sannan kuma ya yi umarni a ɗauko dutse, ya amuru bi sakhra, ya umarni a ɗauko dutse, fatuda ala sadri, a ɗaura akan ƙirjin shi. Sun ya kulu lahu, sai ya ce mai, la tazal, la tazal hakaza, ba za ka gushe ba a wannan halin na uquba, hatta ta muta, har sai ka mutu, au takfura bi Muhammad, ko kuma ka kafirta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa ma zala kazalika, bai gushe ba a cikin wannan hali, hatta ishtarahu Abu Bakrin wa khalasahu, har sai da Sayyidina Abubakar ya siye shi, sannan sai ya yantar da shi. Haka rayuwar da Sayyidina Bilal radiyallahu anhu ya kasance. Wannan kenan. Sannan kuma an ji daga Abdullahi yana cewa awwalu man azara islam, farko waɗanda suka bayyana musulunci, sab'atun, guda bakwai ne. Yace Rasulullah, akwai manzan Allah, wa Abubakar, da Abubakar, wa Ammar, da Ammar, wa ummuhu Sumayya, da mahaifiyarsa Sumayya, wa Bilal, da Bilalu, wal Miqdadu, da kuma shi Miqdadu. Sai ya ce to amma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mana'ahu, fa mana'ahu Allah bi ammihi, Allah ya hana cutar da shi ne a ta dalilin baffansa shine Abu Talib. Wa amma Abubakar, shi kuma Abubakar, fa mana'ahu Allah, Allah ya hana su su cutar da shi ne bi qaumi, saboda jama'ansa. Wa amma sa'iruhum, amma sauran kuwa, fa akhazahumul mushrikuna, mushrikai sun riƙe su, fa albasuhum adra alhadid wa saharu fi shamsi, fama minhum insanu illa wa qad atahum ala ma aradu illa Bilal. Sun azabtar da su, sun shanya su a rana, babu nau'in ukuba da ba su yi musu ba, hatta sai da suka sa sai da mutum ya kasance ya faɗa abin da suke so su mutum ya faɗa na ƙaryatawa, na kafirta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma sai dai kawai wanda bai yi hakan ba shine Bilalu. Shi duk waɗannan abubuwan da aka dinga yi, a dinga kewayawa da shi Makka, yara suna kewaya da shi ga igiya a wuyan nan nashi, da sauran irin nau'in azabobi da suka yi, amma shi bai gushe ba yana ahadun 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 radiyallahu anhu. Haka ya yi wafati ne a Dimashka, sannan kuma sana 20 kenan alal ashuri, a bisa mafi shaharan zance. Amma walam yu'aqib, shi bai bar baya ba, shi da bai bar yaro ba haka shi Sayyidina Bilalu. Sannan sai wane? Ammaru bin Yasir. Ammaru bin Yasir shi ma ɗaya ne daga cikin sahabbai waɗanda waɗannan mugayen mutanen suka azabtar. Shi ma Bilalu ɗin shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wah Ammarin taqtuluhu al-fi'atul baghiya yad'uhum ila al-janna wa yad'unahu ila an-nar. To shi ma kanshi Bilalin ya kasance ya ce, ya kasance ya ce.
Shi ma ɗin yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka musulunta, farko-farkon mutane waɗanda suka musulunta, domin an ce kana sabi'i saba'atin fil islam, shine na bakwai ma cikin wanda suka ayi musulunta kenan. To sannan yana ɗaya daga cikin waɗanda aka azabtar da su saboda kawai amsa kira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tsananin azaba ya yi azaba da yawa a gare shi, azaba ta yawa, domin da aka zo aka kashe mahaifinsa a wannan azaba da ake musu, a kashe mahaifinsa, da aka kashe mahaifinsa sai ya hadda wuta sun ci cutar da su, sai ya zamanto cewan ita mahaifiyansa sai ya kasance wannan Abu Jahal ɗin ya ɗauko kibiya na ƙarfe, ya ɗauko ya soka mata a al'auranta har ta mutu. Ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abin da suka yi mata kenan. To da suka zo kan Ammaru sai suka ce, ka dai ga abin da aka yi ma 'yan uwanka, ka ga abin da aka yi ma mahaifinka, ka ga abin da aka yi mahaifiyanka, ko ka faɗa abin da muke so ko kuma kai ma ai maka irin haka. Sai ya faɗa kalma wanda take nuna kafircewa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sai ya zamanto cewa duk inda ya zo sai sahabbai sai suna gudan shi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala zai je wajen mansa Allah ya gaya mashi wai kai kukan nan nashi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar ma da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha sadran bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhi ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Allah tabaraka wa ta'ala ce man kafara billahi, wanda ya kafirce ga Allah, in ba da imani, bayan imaninsa, to nan sai shine fa alaihi ghadabun min Allah, to akwai azaba a gare shi daga Allah tabaraka wa ta'ala, walahum azabun azim, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata, mai girma ta tabbata a gare su. Amma illa man ukriha, sai dai wanda aka tilasta shi ya furta da bakin shi, amma wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyar shi tana natse, tana kudirce da imani. To shine nan Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan akan shi Ammaru bin Yasir. Sannan kuma shi ma ɗin kanshi ya halarci yaƙoƙa, ya yi wannan hijira guda biyu da aka yi zuwa Habasha duk ya yi. Sannan kuma ya je yaƙin Badar ma, kuma wa abla bala'an hasana haka. Wani sannan sai Khabbab bin Arat, da Khabbab ɗan Arat, shi kuma ya kasance uwar gijiyansa tana zuwa da ƙarfe ne, inda ta sa shi a wuta sai ta sanya shi a bayan shi wai domin ya kafirta. Amma fala yaziduhu illa imana, ba abu abin da yake ƙara mai wannan azaba da take mai sai imani. Haka suka kasance a cikin wannan yanayi na cutarwa ga wa'annan Ƙuraishawa suke musu. Sannan sai maɓalibu Ƙuraishin na 23 shine maɓalibu Ƙuraishin.